Let it speak to us this morning. Lord, speak to me. Ask the Lord, open your mouth and ask the Lord to speak to you. We did not come to this convention to look at ourselves. You are not just a widow by accident.
Ba wai ta kuskure kika zama gwauruwa ba.
God is aware that you are a widow.
Allah yana sane da ke, ya san cewa ke gwauruwa ce.
Before your husbands died,
Kafin mai gidanki ya rasu, Allah yana sane da shi.
God is aware. Because from the foundation of the world,
Daga ainihin lokacin da ya yi kalma,
God is the one that gives birth to your husband.
Allah ne ya halicci mai gidanki.
God is the one that gives birth to your very self.
Allah ne ya halicce ki.
And it is God that owns our footprint.
Allah ne yake riƙe da komai game da rayuwarmu.
How many of us know when a child is formed in the womb?
Mutane nawa suka sani lokacin da Allah ya halicci yaro da muke ɗauke da shi a ciki?
How many of us know it?
Wa ya sani lokacin da kika yi ciki? Kin san lokacin ne? Babu.
It's God that fixed the child in your womb.
Allah ne kaɗai. Shi ya sa wannan yaro, wannan halittar a ciki.
And so before the child was formed in your womb,
Kuma kafin ya sa wannan ɗa ko ƴa a ciki,
it is God that puts the body.
Allah ne ya sa jikin, wannan jikin.
Widow.
Allah ya bar ki kin zama gwauruwa.
It's not a sin.
Ba zunubi ba ne.
Are you aware?
Kun sani ne?
I want to let you know.
Ana so ki san cewa idan kina sane
If you are aware that God allowed you to be a widow in a time like this,
cewa Allah ya yarda ya bar ki kin zama gwauruwa a wannan lokaci haka, da baki mutu ba,
that you have not died, there's an assignment for you.
Akwai aiki domin ki.
There's assignment for me.
Akwai aiki domina.
The life I am living today, that God have not allowed me to lie down and die,
Rayuwar da nake ɗauke da Allah bai yarda mun kwanta mun mutu ba, Saboda akwai aiki domin mu, domin Shine abin da ya muka zo da safen nan mu gaya muku.
is because there's an assignment for me. And that's what I came to tell you this morning. Because you have not closed your eyes to death,
Saboda baki buɗe idon ki, baki rufe idon ki kin mutu ba, Akwai aiki domin ki.
there's an assignment for you. I want you to touch your chest.
Taɓa kanki.
Say, "There's an assignment for me."
Ce ina da aikin yi.
Ku yi in ji.
Ina da aikin yi.
Bana ji.
Ina da aikin yi.
Bana ji.
Ina da aikin yi.
Ban ji ba.
Ina da aikin yi.
Ke kina da aiki? Kin san da kina da aiki? Kin san da kina da aiki? Aiki na meye kika bani? Aiki na meye kika bani? Aiki na addu'o'i. Ku yi clap your hands. The Lord of the widow to pray. Hallelujah. In ba ki yi addu'a,
In ba ki addu'a,
Satan will work with you.
Shaiɗan zai amfani da ke.
But if you are prayerful, as a widow, Satan will not succeed in your life.
Amma idan ke mai addu'a ce, a matsayin na gwauruwa, Shaiɗan ba zai nasara kanki ba.
If you are praying as a widow, Satan will not succeed in your children's life.
Idan kina addu'a matsayin na gwauruwa, Shaiɗan ba zai nasara kan ƴaƴanku ba.
If you
Sauri ko? So, membership registration, including orphans, weekly Bible study and seminar, counseling and medical outreach. Meye membership? Wa za ta tashi ta gaya mini meye membership, ya ana iya shiga CCWA? Da Hausa. Yaya kika yi kika shiga cikin CCWA? A mini bayani. Kin daga hannu.
Amma kin ga wanda yana da jiki, yawwa, mai nan a guje shi. A guje shi. To sai ku ajiye haka. Za ki nema wuka ko wani abu, sai ki soka nan, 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 ki soka nan. In kin sossoka, dankali ka ana ɗauka ya ake yi, ba ana yanyanka shi ba? In kin yanyanka shi kowanne sai ki soka rami nan. Ki soka shi, ki soka, ki soka, ki soka, ki sa. In kin sa shi haka, in kusa da itace ne, za ki ga in ya tashi ya yaɗu zai rufe. In ya yaɗu zai rufe, yana neman da zai tafi ko zai dinga cikin ko cikin itace, sai tafi ya bi shi. In dankali nan ya zo nuna, za ki fara ganin nan buhun ya fara yana kumbura. Da ya zai kumbura, to in kin zo kin buɗe, kin ɗauki wuka kin buɗe haka, kin duba haka, za ki cire dankalin ki. Dankali ya yi. In doya ne kuma, dole ne sai kin sayar da shi haka. Don doya ba za ki kwantar ba. Kin san doya ba za ki gwada girman doya da dankali ba. Doya kam za ki sayar da buhu ne haka. In kun zo sai ki sa guda biyu kawai a buhu, kowane buhu ɗaya za ki sa guda biyu. To shi ma za ki nema itace, in ya fara sai ki nema itace ki kafa tsakiyar shi. Za su dinga bi.
Ya tashi. Shi ma kun san in ya fara colour, kun san doya ya nuna ko? Sai ki buɗe buhun ki cire doyan.
To a tafa mata.
Yanzu
Sana'o'i yana da kyau. Kowace gwauruwa ta sa wannan abin a zuciyanta. Ko menene?
Mama Dumi, Mama Jalingo, Mr. Joseph, ku zo nan. Briefly.